Na shiga ƙalubalen rayuwa da yawa wanda har ba na son tuna wasu abubuwa.
Haka.
Abin da nake so 'yan uwana mata su sani, kar wani ƙalubale na rayuwa ko matsin rayuwa ya sa ki rinƙa jin ke rayuwarki ta ƙare. Ki sa wa zuciyarki cewa za ki iya.
Masha Allah.
Babu wani abu wanda ba shi da ƙarshe. Na sha wahala a rayuwata. Na sha wahala fiye da yadda ba ka tsammani. Kuma na shiga ƙalubalen rayuwa da yawa wanda har ba na son tuna wasu abubuwa.
Haka.
Amma da jajircewa da addu'a da kuma kame kai, abin da nake so kullum nake ƙara jan hankalin 'yan uwana mata a kai, duk sanda kika tsinci kanki a cikin wata jarrabawa, kawai ki tattara al'amuranki ki koma ga Allah.
Na'am. Masha Allah.
Kar ki bi, akwai lokacin da zai zo da wani abu da zaki dinka tunanin a'a wane ne zai taimaka mun ko sai na bi kaza zan samu kaza, duk baya kai mutum ga gaci.
Masha Allah.
Ka tsai da hankalinki kawai ki yi addu'a, ki kuma sa wa ranki cewa taimakon Allah kike nema, to zai taimake ki akan dukkanin al'amuranki.
Masha Allah.
Ki ɗauki wani abu wanda kike ganin zaki iya ko mun ƙanƙanta shi, kar ki raina shi a wannan lokacin, saboda na yi ƙananan sana'o'i tun ina irin kafi kaza na yara da ake ƙulla shi silai biyar biyar ɗin nan.
Na'am.
Na yi irin su wannan alewan madara, hallaka kwabo, waye, duk irin waɗannan ƙananan sana'a, duk abun kuma da na ga ya shigo min bayan wannan wanda nake ganin zan samu abin da zan rufa kaina asiri, babu abun da ban yi ba gaskiya.
Masha Allah.
Har muka kawo wannan ƙadamin, alhamdulillah.
Na'am. To wato dai an tsallake wasu turaku wanda har su ne suka kawo a wannan matakin masa.
In ba ƙanƙani ba, ba kaɗan ba kuwa.
Idan na fahimce ki, kalmar nan da Bahaushe yake cewa wai mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa.
Har ma ya sha roman shi, wannan gaskiya ne.
Kin yi haƙuri ke kuma yanzu gashi kina kwankwaɗar roman wata dutse.
Alhamdulillah, dai da dai har yanzu rarrafe muke yi, amma dai da izinin Allah za mu miƙe.
Na'am.
Kuma ni ban taɓa jin wai ba zan iya ba.
Masha Allah.
Kullum ina sa wa zuciyata kawai zan iya.
Na'am.
Ƙalubale ya zo da dama, kuma ina jurewa in daure, na san insha Allahu wata rana za mu kai gaci. Kuma alhamdulillah ko yanzu mun fara hawa hanya.
Masha Allah.
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun yunƙuro, Allah mamallaki na da ɗaya ƙaimi.